Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Al'ummar jihar Kano na ci gaba da kokawa kan ƙaruwar mabarata har ma da ƙananan yara da suke yin bara a kan danjoji ba dare ba rana. Duk kuwa da cewar gwamnatin Kano ta kafa wata hukuma ta kuma sallama ta kacokan kan mabarata da za ta hana su bara a faɗin jihar Kano. Wata babbar kotun tarayya da ke nan Kano ta ce 'yan sandan antidaba da kwamishinan 'yan sanda su biya diyyar naira miliyan 10 a matsayin diyyar ran guda daga cikin matasan nan da 'yan sandan suka harbi a Sharaɗa a shekarar 2019. Za mu jadda alƙalin alƙalai na jihar Kano ya yi barazanar mayar da duk alƙalin da aka samu ya yi shari'a son zuciya zuwa rijistara. A wani salo mai kama da anai da kai ya fi ba'ai da kai, wai limami ya zama san ƙila. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai shirin zai fara ne daga babbar kotun tarayya mai lamba 2 ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Nasir, inda kotu ta yanke hukunci na cewar 'yan sandan antidaba da kwamishinan 'yan sanda da ma ma'aikatan lura da harkokin 'yan sanda ta Najeriya za su biya diyyar naira miliyan 10 a matsayin diyyar rai ta wani matashi mai suna Suleiman Ibrahim da 'yan sandan antidaba suka bindige shi a gwar sharaɗa. Tun dai lokacin da aka fara shari'a, lauyoyin wannan matashi da suka haɗa da barista Ahmad Musa da kuma barista Ahmad Salahu suka nemi a biya diyyar naira miliyan 100. Amma dai a wani tudu a wani gangare da yake yanke hukunci, mai shari'a Muhammad Nasir ya ce 'yan sandan na antidaba da aka samu da kashe wannan matashi da kwamishinan 'yan sanda da kuma hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa to za su biya naira miliyan 10 a matsayin diyyar ran wannan matashi guda mai suna Abdullahi Ibrahim Suleiman. Sannan kuma mai shari'ar da yake yanke hukunci ya ja kunnen 'yan sanda da suke ɗaukar bindigogi suna irin wannan ta'asa da su tuba su daina. Inda ya ce matakin alkali dai mataki ne babu sani ba sabo, wanda kuma duk wanda ya yi to babu shakka sai an masa. To wannan kenan, Allah Ubangiji ya sanya a dace. A yau ne aka kammala bitar kwanaki 5 da aka shirya wa alƙalai na kotunan shari'ar musulunci a nan Kano domin dai koyar da su dabarun aiki da kuma shari'u. Da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala wannan gagarumar bita ta kwanaki 5, alƙalin alƙalai na jihar Kano, Dr. Tijjani Yusuf Yakasai ya ja kunnen alƙalan da cewa a hirɗinsu idan aka kuskura aka samu wani alƙali ya wata shari'a ta son zuciya, to babu shakka za a warware naɗinsa, a kuma mai da shi laburare ko kuma a mai da shi rijistara. A wani salo mai kama ana yi da kai ya fi ba'ai da kai, wai limami ya zama san ƙira. Wakilinmu Amin Abdu Baka Noma da ya halarci taron kammala bitar yana da ci gaban rahoto.
An gudanar da taron rufe bitar kwanaki 5 da baiwa alƙalan kotunan shari'a musulunci horo domin ƙara inganta harkar shari'a, musamman yadda ake samun laƙaƙi wajen gabatar da shari'un. Kamar yadda alƙalin alƙalan jihar Kano wato Dr. Tijjani Yusuf Yakasai ya yi ƙarin bayani bayan fitowa daga ɗakin taron.
Akwai buƙatar lalle lalle a gyara wannan doka. Na farko, a yi mata gyaran da zai taimaka wa alƙalai wajen tafi da aikinsu. A yi mata gyaran da zai taimaka wa ainihin maƙaraya, wato wajen samun adalci ko kuma a game masu shari'unsu cikin gaggawa.
Yayin da ake gudanar da taron, an karama wasu daga cikin waɗanda suka taimaka wajen gudanar da bitar, musamman akan gyaran wasu dokoki da za su ƙara inganta shari'un. Yayin gabatar da wannan taron, shugaban ƙungiyar alƙalan wato alƙali Ibrahim Sarkiola ya roƙi alƙalin alƙalai akan a duba halin da alƙalai ke ciki, duba da halin da ake ciki na tsadar rayuwa da kuma wasu alƙalan da ke zuwa tasha suna hawa motar haya suna tafiya wajen aiki, inda ya roƙi alƙalin alƙalai da a taimaka a samar musu da abubuwan hawa domin su daina zuwa suna cuɗanya da mutane a tashar mota.
Wannan roƙo da kake magana na yi, ai takaita shi ne, ba dan komai ba muke wannan roƙo, saboda shi alƙali da kake gani ba kamar sauran kowane ma'aikaci ba ne, yana da wato nauyi a kansa fiye da sauran ma'aikata.
Alƙalanci aiki ne mai wahalar gaske, sai raƙumin yara mutane suke masa. Sai ka shigo an naɗa ka alƙali zaka gane menene alƙalanci. Wallahi ina gaya maka, zaka shigo wannan aiki da kanka baki kirin sumarka, amma shekara ba za ta yi banda za a duba sai a ga ta cika da fari.
Haka kuma wasu daga cikin gidajen rediyoyi kamar Rediyo Kano da Freedom Radio da Dala FM da kuma Express Radio sun karama wasu alƙalai, alƙalan kuwa su ne alƙali Ibrahim Sarki Yola da alƙali Abdu Abdullahi Waiya da kuma alƙali Umar Sanusi ɗan Baba. Bayan karama sun ma, shugaban ƙungiyar alƙalan wato Ibrahim Sarki Yola ya yi bayanin godiya kamar haka.
Gidajen rediyo, muna godiya da wannan abubuwa da kuka yi, kun karrama mu. Ina daga ciki ni alkali wato Ibrahim Sarki Yola, sannan akwai dan uwana Abdu Abdullahi Waiya wanda yake alkalin Afa Shari'a Hotoro, akwai kuma dan uwana wanda yake wato alkali Umar Liman wanda shine alkalin unguwa uku. To wannan gidan rediyo da kuka haɗa kai kuka girmama mu, ba dan mun fi sauran ƴan uwanmu alkalai kuka yi wannan ba.
To an gaida baka noma da kuma rahotonka ne za mu leƙa teburin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello. To marabanku. Yanzu kuma sai ƙaramar hukumar Ungogo, inda shugaban ƙaramar hukumar wato Abdullahi Garba Ramad yake ci gaba da zamanantar da ita ko ta wace fuska. A kwanakin baya ne aka buɗe wata santa a ƙaramar hukumar ta Ungogo wacce za ta riƙa kula da shige da fice da kuma tantance 'yan ƙaramar hukumar domin yi musu kati na musamman wanda za a riƙa taimakon su ta kowace fuska. To a wannan karon ma shugaban ƙaramar hukumar Abdullahi Garba Ramad ya yi kira ga dukkanin dillalai da ke harkar fulotai da cewar su zo su gaggauta yin rijista domin su ma za a tsaftace sana'arsu da kuma zamanantar da ita. Alhaji Abdulhadi Muhammad shine shugaban ƙungiyar masu sai da fulotai na ƙaramar hukumar Ungogo, ya yi ƙarin haske dangane da wancan gagarumin kira da shi shugaban ƙaramar hukumar ya yi.
To ya zo mana da tsari wannan fam rijista za a yi, duk wani mai harkar ƙasa na ƙaramar hukuma zai yi wannan rijistar, in ya yi ta za a tantance shi da tantancewar mu shugabanni na ƙaramar hukuma na Ungwaggo na 'yan ƙasa, sannan za a ba shi ID card. So kiran da muke yi shine duk wanda zai wannan, kowa da kowa, duk wanda yake harkar ƙasa a ƙaramar hukumar Ungwaggo gaba ɗaya, lalle da ya fito ya zo yi wannan rijistar da ƙaramar hukuma ta ba da dama a yi, kuma fam ɗin za a same shi a ƙaramar hukumar. Sannan wannan aka lamunce yayi, sai wannan ike da ofis. In baka da ofis to zaka je kai attaching, zaka haɗu da wannan yake da ofis in kana ƙarƙashin wannan ofis, don mu gano ofis nawa muke da shi. Kuma dalili da a tsaftace ma'amalar harkar ƙasar, ba kowa da kowa ya ta inda ya ga dama ba saboda yanayin da ake ciki.
Malam Abdulhadi Muhammad kenan, shugaban ƙungiyar masu sai da fulotai kuma shugaban Algon na ƙananan hukumomi 44 na masu sai da filaye na jihar Kano. To wannan kenan. A yau ne ake bikin ranar kare haƙƙin ɗan adam. A nan Kano dai ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke fafutukar kare haƙƙin al'umma sun gabatar da gangami don wayar da kan al'umma game da mahimmancin wannan rana da ma mahimmancin rayuwa a tattare da ɗan adam. Ƙungiyar Global Community for Human Rights Network ta shirya wani gagarumin zagaye a faɗin jihar Kano da kuma taro har da raba kyaututtuka. Wakiliyar mu Zinira Garba Baban Ladi ta halarci taron, ga kuma ƙunshin rahotonta.
Yadda aka gudanar da bikin ranar kare haƙƙin ɗan adam kenan a ofis ɗin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network da ke Sharaɗa a nan Kano. A yayin gudanar da wannan taro, mataimakin kwamishinan 'yan sanda Bello Hamisu Wudil mai kula da shiyar Kumbotso ya yi kira ga al'umma da su koma ga Allah domin halin da ake ciki a halin yanzu na keta haƙƙin ɗan adam ya fi ƙarfin kowa.
Abu ne daga Allah, saboda haka dole mu mutanenmu a su tashi mu farka, mu haɗa kanmu, mu ga cewa yes, mun ga wane ne ya makwabce mu, me ka zo yi, daga ina kake, dole sai da irin wannan sauransu.
Haka kuma ƙungiyar ta rarraba kyaututtukan karramawa ga 'yan sanda da 'yan jarida da kuma sauran ɗaiɗaikun al'umma. A ƙarshe shugaban ƙungiyar ta Global Community for Human Rights Network, Karibi Yahaya Lawan Kabara, ya bayyana farin cikinsa game da wannan rana tare da bayyana hanyoyin da ya kamata al'umma su bi wajen ganin an samar da tsaro.
Kamar yadda duk duniya ake yi, shi yasa mu ma nan jihar Kano muka wakilci yan uwa muke wannan taro a wannan rana mai albarka. Gaskiya dai duk shekara muna yi, amma wannan taro alhamdulillah ya yi abin da muke buƙata. Yanzu hakan a cikin lokacin gaman da muke su 44 lokacin gaman bai fi lokacin gaman biyar ne ko shida ba, wanda wasu akan hanya za su tare mu in mun tafi yin rally. Amma alhamdulillah a hakan ma da mun yi farin ciki sosai.
To an gaida Zinira, Allah Ubangiji ya sa an yi asa'a.
Makarantar Jammaje Academy ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai a reshenta da ke unguwar Tarauni. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi da safe. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan kuma akwai babban aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su sake ƙwarewa. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar sayan fom da yin rijista ne kawai zai kai su ofishin Jammaje Academy da ke Tal'udu, Randa Bawul. Amma ajujuwan na nan a unguwar Tarauni. Ana kuma buɗe ofishin Jammaje Academy kullum tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Domin neman ƙarin bayani sai a kira Malam Kabiru Musa Jammajan a lambar wayarsa ta 08067119391. Wannan dai sanarwa ce daga shi Malam Kabiru Musa Jammajan. A nan ma dai ƙungiyar mata musulmi ta faɗin Afirka da aka fi sani da Amuwa tana farin cikin gayyatar al'umma da 'yan uwa musulmi, musamman ma 'yan uwa mata, zuwa wajen gagarumar lacca da suka shirya kamar yadda suka saba shiryawa, domin dai wayar da kai kan abin da ya shafi rayuwa da addini. Za a gabatar da lacca mai taken "Saura Kiris". Lacca ta farko dai mai taken maudu'i kan rashin fahimtar juna tsakanin miji da mata, wadda Malama Halima Suwidi Abdulmalik za ta gabatar. Sai kuma maudu'i na biyu, wato matsalar infection da su mata suke samu a wannan zamani. Malamar da za ta gabatar da wannan lacca ita ce Dr. Hawwa'u, ƙwararren likita akan abin da ya shafi mata. Lacca ta farko dai za a gabatar da ita a ranar Lahadi, 12 ga watan 12 shekarar 2021, da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11 na rana. Sai kuma ita ma lacca ta biyu da za a gabatar da ita da ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12:30 na rana. Za dai a gabatar da wannan lacca a masallacin Kulafa'ur Rashidun da ke Sharaɗa kwanar Ganduje, masallacin Malam Abdulwahab. A iso lafiya. Wannan dai sanarwa ce daga Malama Hauwa Shitu. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani dattijo bawan Allah mai shekaru kusan 70 a duniya mai suna Sani Abubakar. Wannan bawan Allah dai ina neman tsabar kuɗi har naira 85,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki a asibitin kula da mafitsara ta Abubakar Imam Urology. Wannan dattijo dai ina tafar da wata roba a jikinsa irin wacce take tara fitsarin. Sai kuma takarda ta shi ma wani dattijo mai suna Haruna Hassan. Wannan dattijo dai ina fama da wata lalura a makogoro har ta kai mahukunta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka ce a je a CT scan, wato dai wani gwaji ne da ake yin sa akan naira 35,000. Wannan dattijo shi ma ya ce ba iya yin bacci kuma ba iya cin abinci sakamakon wani ƙari da ya zo tokare masa makogoro. Da haka yake roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa da wannan kuɗi naira 35,000 da za a yi masa gwaje-gwaje. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka masa gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka Zai Daga aya, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Mira Garba Baban Ladi, Abraman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.